شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان، فمن شهد منكم الشهر فليصمه، ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر. يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A cikin Suratul Ankabut, karatunmu na jiya mun tsaya ƙarshen aya ta 8. Bayanai da Allah subhanahu wa ta'ala ya yi game da al'amarin iyaye. Wa wasainal insana bi walidaihi husnan. Allah ya ce mun yi wasiya wa ɗan adam game da al'amarin iyayensa ya kyautata musu iyakar kyautatawa. Kyautata ma iyaye wata gada ce da idan mutum ya tsare to zai tsira a duniya kuma zai tsira a lahira. Mun ji ayoyi a cikin Alkur'ani wadda Allah subhanahu wa ta'ala ya yi ta biyo bayan hakkokinsa na kaɗaita shi da bauta shi kaɗai ba abokin tarayya da kuma biyayya mai iyaye. Mun ji bayanai daga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam game da abin da ya shafi hakki na iyaye. Kyautata ma iyaye kyautata ma kai ne, kyautata ma iyaye kyautata ma rayuwa ce, kyautata ma iyaye kyautata wa makoma ce. To amma sai Allah ya ce wa in jahadaka litushrika bi, Allah ya ce idan suka yi ƙoƙari su tursasa maka ka yi shirka da ni, ma laisa laka bihi ilmun, kan abin da baka da ilimi a kansa, ma'ana babu dalili a kansa, fala tuti'huma, Allah ya ce to kar ka musu biyayya. Domin kowa akwai iyakarsa, kowane mai iko akwai iyakarsa. Iyaye su ne suka fi girman hakki a kan 'ya'yansu, to amma akwai iyaka, iyakan shine hakkin Allah.
Wa in jahadaka litushrika bi ma laysa laka bihi ilmun, Allah ya ce idan suka nemi su tursasa ka akan kai shirka da ni, abunda kuma baka da ilimi a kansa, ma'ana babu dalili a kansa, fala tuti'huma, Allah ya ce to kar ka musu biyayya. Ba a biyayya ma kowa akan saba ma Allah. Ba a biyayya ma kowa akan saba ma Allah. Hakkin Allah, hakkin Allah ne shi kaɗansa. Dukkan hakkoki da suka keɓanta ga Allah subhanahu wa ta'ala, to ana keɓantan Allah da waɗannan hakkoki ne shi shi kaɗansa. Allah ya ce ilayya marji'ukum, dukkan kuma komanku gare ni yake, fa unabbi'ukum bima kuntum ta'malun. Allah ya ce kuma zan ba ku labari game da abin da kuka kasance kuna aikatawa a rayuwa. Wato bayan an koma zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala, sannan Allah zai ba mu kowa kuma labarin abin da ya aikata. Allah ya sa mu dace. To yau za mu tashi a farkon aya ta 9. Allah ya mana jagora. To sai Allah ya ce:
بسم الله الرحمن الرحيم. والذين آمنوا وعملوا الصالحات لندخلنهم في الصالحين.
Allah ya ce wallazina amanu wa amilu salihati, Allah ya ce waɗanda suka yi imani kuma suka aikata ayyuka na ƙwarai, lanudkilannahum fi salihin, Allah ya ce wallahi za mu shigar da su cikin salihan bayi a ranar alkiyama. Yana daga cikin arziki da za ka yi a ranar alkiyama ka ganka a cikin tawagar annabawa da manzannin Allah. Wa man yuti illaha war rasula fa ulaika
والرسول فأولئك مع الذين أنعم الله عليهم من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين وحسن أولئك رفيقا.
Allah ya ce wa man yuti illaha war rasula, duk wanda yayi da'a wa Allah, yayi da'a wa manzan Allah. Allah ya ce to irin waɗannan da suka yi da'a, fa ula'ika ma allazina an'ama Allahu alaihim, to ranar alkiyama suna tare da waɗanda Allah ya ni'imtar da ni'imominsa a kansu, minan nabiyyin, daga cikin annabawa, wasu siddiqin, da siddiƙai, wa shuhada, da shahidai, wa salihin, da salihai, wa hasuna ula'ika rafiqa. Allah ya ce ya kyautata, an dace waɗannan abokan zama. Kasan na daga cikin ribar shiga aljanna shine za ka haɗu da manzan Allah. Yana daga cikin ribar shiga aljanna, mafi daɗin gidan aljanna da ka ga Allah. Wujuhun yawma idhin nadira ila rabbiha nazira.
يومئذ ناظرة إلى ربها ناظرة.
Allah ya sa muna da rabo. To Allah ya ce wallazina amanu wa amilu salihati, waɗanda suka yi imani kuma suke ayyuka nagari, lanudkilannahum fi salihin, Allah ya ce za mu shigar da su cikin salihan bayi. Za su yi rayuwa a cikin salihan bayi, annabawa ne, manzanni ne, shahidai ne, da dukkan mutanen kirki, mutanen arziki. Allah ya ce kuma ya kyautata a ce waɗannan su ne abokan zamanka. Allah ya datar da mu. Akwai wani gida da aka yi shi, shine a ƙarshen gidajen aljanna, fulo na ƙarshe kenan. Sai aka mai suna Alwasila. Annabi ya ce idan aka idar da kiran sallah, idan kun ji ladan na kiran sallah, annabi ya ce ku faɗi irin abin da ladan yake faɗa. Annabi ya ce idan an gama ku mun salati, sai ku roƙa mun Allah wasila. Gida ne da Allah ya gina, sai ya ce wa mutum ɗaya ya gina wa. Annabi ya ce arju an akuna ana huwa. Annabi ya ce ina fata gidan nan nawa ne. Ai naka nema masa Allah. To mawa za a bawa?
Ko za ka shiga takarar gidan? Arju an akuna ana huwa. Annabi ya ce ina fatar ni ne wannan. Annabi ya ce kuma duk wanda ya dukufa wajen roƙa mun Allah wasila, idan na dace, Annabi ya ce hallat lahu shafa'ati. Annabi ya ce ni kuma sakayyan da zan mai hina cece shi. Eh, shi yasa ƙauyanci ne kaga ana kiran sallah mutane suna surutunsu. Eh, wata dama ce ta zo ka amsa kiran sallan. Idan an gama ka yi salati wa manzon Allah sallallahu alaihi, in an gama ka roƙa wa Annabi wasila. Ba ita bace Allahumma rabba hadhihi da'wati tamma? Yawa.
Allahu akbar.
Annabi ya ce ni kuma zan cece ka ranar alkiyama.
Allahu akbar.
Eh, Allah ya sa mu dace. To sai Allah ya ce,
ومن الناس من يقول آمنا بالله فإذا أوذي في الله جعل فتنة الناس كعذاب الله ولئن جاء نصر من ربك ليقولن إنا كنا معكم أوليس الله بأعلم بما في صدور العالمين وليعلمن الله الذين آمنوا وليعلمن المنافقين.
Allah ya ce wa minan nasi, Allah ya ce daga cikin mutane, yanzu kuma karatu ya dawo kan munafukai waɗanda addinin ba ana yin sa ba ne don Allah. An kulle kafirci a cikin zuciya, an bayyanar da musulunci. Suna tare da musulmai dare da rana, amma su suke cin kafan musulmai akan dukkan al'amarin addini. Allah ya ce wa minan nasi, akwai daga cikin mutane, man ya ƙulu amanna billahi, wadda ke cewa mun yi imani da Allah, fa'iza uziya fillahi, Allah ya ce amma idan aka cutar da shi, aka cutar da su akan al'amarin Allah, ja'ala fitnatan nasi ka azabillah. Allah ya ce sai su sanya wannan cutarwa da aka musu wadda ta shafe su daga wajen mutane, Allah ya ce sai su mai da ita kamar wata azabar Allah. Allah ne kawai idan ya dirkaki bawa da azaba akwai inda zai tsere? Amma idan mutum ya matsa ma abaucin ka koma Kano ba shikenan ba? Allah ne duk inda ya nufe ka babu inda za ka tsira. Allah ya ce to suna cewa mun yi imani, fa'iza uziya fillahi, amma in aka cutar da su akan al'amarin Allah, akan al'amarin addinin Allah, ja'ala fitnatan nasi ka azabillah, sai su me da wannan cutarwan mutanen kamar wata azabar Allah. Allah ya ce wala in ja'a nasrun min rabbika, amma idan nasara ta zo daga wajen Ubangijinka, la yaqulunna inna kunna ma'akum. Allah ce zaka ji yana cewa ai muna tare da ku. Ba munafirci kenan ba? Yawwa. Dama yana daga cikin manufofi, ƙudurce-ƙudurce na munafukai, waɗannan kuma ba a rasa su har abada a cikin addini. Yana daga cikin ƙudirin munafiki, abin da yake ƙullewa a ransa, shi bayi da buƙatar a tsangwame shi akan sha'anin addinin Allah. Jama'a mun fahimta? Ya yarda akan jam'iyyarsa a zage shi, a fito a yi kare jini biri jini. Ya yarda akan kare hakkin ɗan adam a faɗi komai akan saya saya, amma bayi so a ce wane mai ra'ayin addini ne. Wannan ɗaya ce daga sifa ta munafirci. Zai iya shanye kowace irin bakar magana akan siyasa, amma duk abin da ya shafi addini to bayi so a ce ya yi laifi wa mutane. To addini kuma akwai wadda ya bari ne? Ai Allah ya shar'anta addini ne domin a gyara kowa Domin a gyara komai. Yadda kake jin ayoyi masu zafi akan masu cin riba, ayoyi masu zafi akan mazinata, ayoyi masu zafi akan dukkan wani rashin gaskiya, haka kuma za ka ji ayoyi masu zafi akan lalatattun malamai. To inda 'yar gida ce, da za a taɓa malamai? Ba za a taɓa su ba. Ba za a taɓa su ba. Saboda haka idan aka koro ana magana akan azzaluman shugabanni, sai ka ji kaman karatun duka akan su ya ƙare. In aka juyo kan mugayen 'yan kasuwa, haka ne ba? In aka to kan kowa, ƙur'ani sai da ya daidaita sahu ma kowa. Saboda ka wauta ne wai ka ce karatun nan da ni ake yi. To da kai ake yi mana. Akwai wadda karatu baya yi da shi ne? Wallahi mu ma da kaga muke karatun nan, shanyewa kawai muke yi. Haka ne, haka ne. Wata ayar in ta zo kawai sai dai ka musuke. Jama'a, mun fahimta? Haka addini yake, kowa ake gyara mishi. An zo ne kuma dama a shiryas da mutane, an zo ne a daidaita sahu ma kowa. To shi munafiki duk abun da yake zai taɓa shi ta ɓangaren addinin Allah bai so, bai so. Fa'iza uziya fillahi ja'ala fitnatan nasi ka azabillah. Komai shi ya yadda a rayuwa, komai, amma bai so a jingina shi da mai riko da addini. Kin haka yake yi, kyama yake yi. Ran da kuma hakan ya faru, to ya shiga cikin tasgaro. Ai a Suratul Hajji Allah ya ce: wa minan nasi man ya'budullaha ala harf.
ومن الناس من يعبد الله على حرف، فإن أصابه خير اطمأن به، وإن أصابته فتنة انقلب على وجهه خسر الدنيا والآخرة، ذلك هو الخسران المبين.
Allah ya ce: wa minan nasi man ya'budullaha ala harfin. Allah ya ce daga cikin mutane akwai waɗanda suke bauta ma Allah, suke musulunci da wata manufa. Fa in asabahu khairun itima annabihi, idan alkhairi ya same shi aka dace, to zai natsu, yanzu addini zai yi hannu bibbiyu. Wa in asabathu fitnatun inqalaba ala wajhi, Allah ce amma idan wata fitina ta shafe shi, sai ya juya akan digadigansa, akan fiskarsa. Allah ce kasira duniya wal akira. Allah ya ce yayi asaran duniya, yayi asaran lahira. Allah ce zalika huwal khusranul mubin. Wannan kuma shine asara bololo, a ce iya abin da kake dako a musulunce shine riba, amma duk abin da zai zo mai ɗaci na musulunci zaka gudu ka bar musulunci. Allah ya ce an yi asara. Jama'a, mun fahimta? Idan wata fitina ta taso, idan wata jarrabawa ta taso, to nan sai ya zare hannu akan musulmi, sai ya zare hannu akan addinin musulunci. Wani wannan hijab da kake gani da Allah ya shar'anta mata su saka, 'ya'yansa, matansa ba sa sakawa ne saboda kar a ce mai tsatsauran ra'ayin addini. Ko an yi asara. In ba a zage ka akan addini ba, ai za a zage ka akan jam'iyyar ku. Haka ne ko ba haka ba? In ba a zage ka akan addini ba, za a zage ka akan siyasa. Haka ne ko ba haka ba? Haka ne. Yana daga cikin sifa ta munafirci da munafukai suka cutar da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da sahabbansa da shi, shine kullum suna tare da musulmai, kullum ana sallah da su, kullum ana azumi da su, amma kullum dako suke su ga ta ɓaci wa musulmai. Shi munafiki haka yake. Shi munafiki haka yake. A ga ana hidimar addini, ana waɗansu abubuwa, a'a, duk abu inda a kira sunan musulunci a gun, wallahi ransa ciwo yake.
Baya so, baya so. Yanzu wannan magana da ake na hutun azumi da aka bayar ko? An ba da hutun azumi wa 'yan makaranta. Ƙungiyar Kiristoci suna ta magana. Wallahi ka bar ta maganan Kiristoci, munafukan musulmi ma bai musu daɗi ba. Allah ina gama, wallahi suna nan su fito su yi magana ne za su ja ma kansu jarfa. Amma wallahi abun bai musu daɗi ba. Me akan azumi za a ba da hutu? Amma ya fi shekara 40 yana hutun Lahadi, bai taɓa damunsa ba, bai taɓa damunsa ba, bai taɓa jin kuma matsala ba ce. Wannan ita ce matsalar jama'a, haka ne ko baka ba? To shi munafiki haka yake. Idan suka ne na addini to yana so, idan ci gaba ne na addini baya so. Kuma da shi ake cewa a Daidaita Sahu. Haka ne, haka ne. Allah a cikin Alkur'ani ya ce, in tusibuka hasanatun tasu'uhum.
تصبك حسنة تسؤهم وإن تصبك مصيبة يقولوا قد أخذنا أمرنا من قبل ويتولوا وهم فرحون. قل لن يصيبنا إلا ما كتب الله لنا هو مولانا وعلى الله فليتوكل المؤمنون.
Allah kuwa da martani malam.
قل هل تربصون بنا إلا إحدى الحسنيين ونحن نتربص بكم أن يصيبكم الله بعذاب من عنده أو بأيدينا فتربصوا إنا معكم متربصون.
Allah ya ce in tusibuka hasanatun tasu'uhum. Allah ya ce idan alkhairi ya same ka sai ya bakanta musu rai. Ana tare, ana tare, amma duk lokacin da suka ga nasara tattare da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, duk lokacin da suka ga nasara tattare da musulmai, Allah ya ce sai ransu ya ɓaci, sai abun ya musu zafi. Wa in tusibuka musibatun ya ƙulu qad akadna amrana min qablu wa yatawallaw wa hum farihun. Allah ya ce amma idan wata fitina, wata jarrabawa ta same ka ko ta samu musulmai, Allah ya ce sai su juya su je suna cewa mu dama tuntuni mun ɗauki matsaya, dama mun ce musu kar su yi, mun ce musu kar su je. Allah ya ce sai su juya suna farin ciki. Wa in tusibuka musibatun, idan musifa ce ta shafe ka, an je yaƙi sai aka karkashe musulmai, wata jarrabawa ta faɗo wa al'ummar musulmai, ya ƙulu, Allah ce za ka ji munafukai suna cewa ƙadi akadna amrana min qablu, dama mu mun ɗauki matsayar mu tun tuntuni, ba da mu bi shi ba, ba da mu bi shi ba. Wa yatawallau wa hum farihun. Allah ce da su juya suna farin ciki. Ƙul, Allah ya ce ka ce musu lan yusibana illa ma kataballahu lana. Allah ya ce ka gaya musu ba abin da zai same mu a rayuwa sai abin da Allah ya rubuta mana. Huwa maulana, shine majibancinmu, wa alallahi falyatawakkalul mu'minun, kuma ga Allah mu'minai suke dogara, ma'ana mu'minai su dogara ga ubangijinsu. Allah sai ya ce qul hal tarabbasuna bina illa ihdal husnayn. Allah ya ce ku yi ta zuba ido, ba za ku ga komai ba sai ɗayan biyun alkhairan nan. Ko dai addini ya yi nasara a kan idonku, baƙin ciki ya kashe ku, ko kuma a kashe mu a kan addini, shi ma riba muka ci. Akwai faɗuwa a cikin ɗayan biyu? Babu, babu. Hal tarabbasuna bina illa ihdal husnayn. Allah ya ce ka gaya musu ba abin da za ku gani sai ɗayan biyu. Ko dai a idonku musulunci ya yi nasara, ya yi galaba, ko kuma rayukanmu su bar jikinmu muna kare addini. Kowane ɗaya daga cikin biyun nan alkhairi ne. Wa nahnu natarabbasu bikum, Allah ce ku kuma mun zuba muku ido.
An yusibakumullahu bi azabin min indihi, Allah ya same ku da wata azaba daga wajensa, au bi aidina, ko kuma da hannayenmu mu ɗanɗana muku kudarku. Fatarabbasu, ku je ku yi dako, inna ma'akum mutarabbisun, mu ma muna dako da mu da ku, a ga wane ne zai yi mummunan ƙarshe. Wadda duniya ce damuwarsa, iya damuwarsa duniyarsa, bai ji tsoron yayi zai kare ba. Kai da ka riƙe addini ne zaka ji tsoron ƙarshen ka? To haka suka yi ta yi, haka suka yi ta yi cutar da Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Lokacin da za a tafi Tabuka, suka yi ta kulle-kulle. Bayan an gama shirin fita, duk suka jaye jiki. Bayan sun ƙi zuwa kuma suka ci gaba da zuga mutane kar su bi manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Malam munafiki, munafiki, su ba su je ba kuma suka ci gaba da zuga mutane, yanzu za ku bi shi har Tabuka, wannan tafiyan ɗaruruwan kilomitas a wannan zafin ranan, gashi ba wani abin hawa ba, babu wani abinci. Allah ya ce farihal mukhallafuna bi maq'adihim khilafa rasulillah.
رسول الله وكرهوا أن يجاهدوا بأموالهم وأنفسهم في سبيل الله وقالوا لا تنفروا في الحر قل نار جهنم أشد حرا لو كانوا يفقهون.
Ci gaba.
فليضحكوا قليلا وليبكوا كثيرا جزاء بما كانوا يكسبون.
Allah ya ce farihal mukhallafuna bi maq'adihim khilafa rasulillah. Allah ya ce waɗanda suka ƙi bin Annabi sallallahu alaihi wasallam sun yi farin ciki da zamansu a gida bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya fita zuwa Tabuka. Wa karihu an yujahidu bi amwalihim wa anfusihim fi sabilillah. Allah ya ce sun ƙi fir su yi yaƙi don ɗaga kalmar Allah da rayukansu da dukiyansu. Wa qalu, har ma suna gaya wa sauran muminai, la tanfiru fil har, kar ku yadda ku fita a zafin ranar nan. Qul, Allah ya ce ka gaya musu, naru jahannama ashaddu harra. Allah ya ce ka ce musu jahannama ta fi rana zafi. Allah ce ba kuna tsoron fita a rana ba? Allah ce jahannama ta fi rana zafi. Law kanu yafqahun. Allah ce ina ma da su fahimta. Falyadhaku qalilan walyabku kasiran, ai fasayadhakuna qalila fasayabkuna kasira. Allah ce za su yi dariya ɗan kaɗan, Allah ce za su yi kuka mai yawa. Da su yi dariya ɗan kaɗan. Ba Annabi ya tafi da sahabbansa ba, sun dawo gida suna dariya, suna musu kallon sun jefa kansu a cikin kunci. Allah ce wannan dariyar da za su yi a duniya 'yar kaɗan ce. Allah ce kuka yana nan yana jiransu. Jaza'an bima kanu yaksibun, sakamakon abin da suka aikata. To duk inda ka duba al'amari na munafiki, shi haka yake. Wannan fa wa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam suke yi wa. Wa qalu la tanfiru fil har, suka je suna zuga mutane kar ku yadda ku fita a zafin ranar nan. Annabi ya ce a fita, ka ce kar su fita a zafin rana, shi kuma ya fita. Jama'a mun fahimta? To dama su addinin musuluncin suna yin sa ne kan wata maslaha tasu. Idan musulunci ya yi nasara, aka samu gagarumar nasara, to suna tare da musulmai. Idan ta ɓaci, sai su jaye jiki su yi dariya wa musulmai.
Sai su jaye jiki su yi dariya wa musulmi. Lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tafi umra da sahabbansa, wadda wannan umrar ce ta rikide ta koma Sulhul Hudaybiya. Bayan shekara 6 da hijirar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, sai ya shirya cewa to zai zo ya sauke umra a Makka. Sahabbai suka yi gangami suka taho tare da Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Annabi ya ce to duk wanda yake da sarari ya fito a tafi aje a yi umra. To sai suka koma gefe suna mitin. Yanzu mutanen da kuka fito daga Makka da ƙyar da ɓuya, sai mutum ya saci jiki ya fita, yanzu kuma da ku kai kanku Makka. Suka ce alhamdulillah, magana ya ƙyawa. Kun gane lissafin shi munafiki? Bal zanantum allan yanqalibar rasulu wallazina amanu.
ينقلب الرسول والمؤمنون إلى أهليهم أبدا وزين ذلك في قلوبكم وظننتم ظن السوء وكنتم قوما بورا.
Allah ya ce bal zanantum allan yanqalibar rasulu wal mu'minuna ila ahlihim abadan. Allah ya ce kun yi zato manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da muminai sahabbansa ba za su sake dawowa cikin iyalansu ba har abada. Allah ya ce zaton su kenan. Ku da kuka fito daga Makka da kyar, suka ce to mun gode wa Allah, yau gashi za su haɗa kansu su mayar Makka a musu kisan kiyashi. Wai Annabi ne sallallahu alaihi wasallam zai yi tafiya, a tafiyar kana tsammanin da a kashe shi, amma kana murna. Shi munafiki haka yake. Bal zanantum allan yanqalibar rasul wal mu'minun. Allah ya ce kun yi zaton manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da muminai ba za su taɓa dawowa Madina ba, ila ahlihim, zuwa ga iyalansu, abadan, har abada. Wa zuyyina dhalika fi qulubikum, aka kuma ƙayatar muku da hakan a cikin zukatanku. Wa zanantum zanna sau'i, kuka yi mummunan zato ma Allah. Wa kuntum qauman buran, Allah ya ce kuka zan mutane halakakku. To shi munafiki har manzon Allah bai bari. Jama'a muna ji? Aka je aka yi sulhu, sulhun da ta zama ita ce kuma fatahi wa Annabi sallallahu alaihi wa sallam. Sai ga Annabi sallallahu alaihi wasallam da sahabbansa an dawo Madina, munafukai suna gida. To da suka ji ɗuriyar dawowan Annabi sallallahu alaihi wasallama kuma sai suka je suna ta bashi uzuri na abin da bai sa sun yawa. Sai ya ƙulu lakal mukallafuna min al'arabi shagalatna amwaluna wa ahluna fastaghfir lana.
شغلتنا أموالنا وأهلنا فاستغفر لنا يقولون بألسنتهم ما ليس في قلوبهم قل فمن يملك لكم من الله شيئا إن أراد بكم ضرا أو أراد بكم نفعا بل كان الله بما تعملون خبيرا.
Allah ya ce sai ya ƙulu lakal mukallafuna min al'arab. Allah ya ce waɗannan da suka ƙi binka zuwa Makka daga cikin Larabawan ƙauye, Allah ya ce idan ka dawo gida da su zo suna baka uzurinsu. Shagalatna amwaluna wa ahluna fastaghfir lana. Suka zo suka samu Annabi sallallahu alaihi wasallam, suka ce an dawo lafiya, an dawo lafiya. Suka ce mishi shagalatna amwaluna wa ahluna, ya Rasulallah, mun shagaltu ne, iyalanmu da dukiyanmu su suka shagaltar da mu, har na shirya zan fito.
Sai aka ce mun ɗana ba lafiya, manzo Allah. Har na shirya zan fito, sai aka ce matata ba lafiya, manzo Allah. Har na shirya zan fito, sai aka ce mun ɗana ya bata, kaga tafiya ba zai yiwu ba. Har na shirya zan taho, sai aka ce mun dabbobi na sun watse a jeji, kafin mu taro su kuma kun tafi. Fastaghfir lana, ka nema mana gafaran Allah. Allah ya ce yaquluna bi afwahihim ma laysa fi qulubihim. Allah ya ce suna faɗan abin da ba shi a bakinsu, abin da ba shi ba ne a zuciyarsu. Amma kun ga a baya ai Allah ya ce murna suke, annabi da sahabbai an tafi, an tafi kenan. To amma da kuma ya dawo, sai gashi sun zo suna kawo uzuri na abin da ya hana su zuwa, har suna cewa ya nema musu Allah gafara. Ya ƙuluna bi alsinatihim ma laysa fi qulubihim. Allah ya ce suna faɗa akan harshen su abin da ba shi ba ne a cikin zukatansu. Kul, ka ce musu, faman yamliku lakum minallahi shay'an in arada bikum naf'an aw arada bikum darran. Allah ya ce ka tambaye su, waye zai iya mallaka muku wani abu a gun Allah idan Allah ya nufe ku da wata cutuwa ko wata amfani ko wani amfani? Waye zai iya hana amfanin ya same ku? Wane ne kuma zai iya hana wannan cutuwar ta shafe ku? Bal kana Allahu bima ta'maluna kabira. Allah ce duk na san abin da suke yi. To ka san Allah kuma ai ya san munafukai. Tun dawowa da aka yi daga Hudaybiya, ina ba su je su ba ko? Har kuma sun yi tunanin annabi da sahabbansa sun tafi, sun tafi kenan. Yanzu an dawo suna kawo uzuri. To Allah sai ya ce ma annabi, to yanzu duk wani yaƙi da za ku yi, nasara kawai da ku samu da ganima. Ya ce kuma ganiman kwana-kwanan nan da da a samu na kai bara, Allah ya ce kuma duk wanda bai tafi wannan umuran ba, baya cikin wannan. Ba an yi maganin munafiki ba, tun da dama ai don maslaharsa ne yake yi. Allah sai ya ce to yanzu kuma ya yaƙe-yaƙe da musulmai da su yi, Allah ya ce na lamunce muku nasara. Kuma duk yaƙin da za a yi za ku samu gagarumar ganima. Shine wa'adakumullahu maganima kathiratan ta'khuzunaha.
مغانم كثيرة تأخذونها وكان الله عزيزا حكيما.
Wa'adakumullahu maganima kathiratan ta'khudunaha fa'ajjala lakum hadhihi.
كثيرة تأخذونها فعجل لكم هذه وكف أيدي الناس عنكم ولتكون آية للمؤمنين ويهديكم صراطا مستقيما.
Allah ya ce wa'adakumullahu maganima kathiratan. Allah ya ce na muku alkawari, Allah ya muku alkawarin ganima mai yawa da za ku samu. Fa'ajjala lakum hadhihi, Allah ce to sai Allah dan gaggauto muku so min tabi na kai bara. To yanzu sun ji ga ganima a kai bara, gashi kuma an sa ranan tafiya kai bara, gashi kuma Allah ya ce duk wanda bai tafi sulhul hudaybiya ba, ba shi a kai bara. Kuma dama ai don abin duniya ake yi. To sai suka zo suka samu annabi sallallahu alaihi wasallama, suka ce daga yanzu babu fashi, daga yanzu. Ya ce ai Allah ne ya ce kar mu tafi da ku. Sai ya ƙulu lakal mukallafuna idan talaqatum ila maganima lita'kuzuha.
انطلقتم إلى مغانم لتأخذوها ذرونا نتبعكم، يريدون أن يبدلوا كلام الله، قل لن تتبعونا كذلكم قال الله من قبل.
Fa sayaquluna bal tahsudunana.
بل تحسدوننا بل كانوا لا يفقهون إلا قليلا.
Allah ya ce sayaqulul mukallafuna idan talaqatum ila maganima lita'kuzuha.
Allah ya ce waɗannan da suka ƙi binka suka zauna a gida suka yi ta mummunan fata, Allah ya ce wa annabi, to yanzu zaka ji sun fara faɗa, idan talaqatum ila maganima, in kun tafi ɗebo ganima, zaruna nattabi'ikum, za su ce ku bar mu, mu ma mu bi ku. Allah ya ce za su zo su gaya maka, kan su fara zuwa Allah ya gaya manzon Allah. Sai ya ƙulul mukallafuna idan ɗalakatum ila maganima lita'kuduha. Allah ya ce za ka ji waɗannan da suka zauna a gida suka ƙi bin ku zuwa yaƙi, lokacin da za ku fita zuwa ɗebo ganimominku za su ce zaruna nattabi'ikum, ku bar mu mu bi ku. Yuriduna an yubaddilu kalam Allah. Allah ya ce suna so su canza maganar Allah. Ba Allah ya ce ba za su je ba? To suna so sai an warware wannan maganan sun je. Ƙul, Allah ya ce ka gaya musu, lan tattabi'una, ba za ku taɓa bin mu ba. Kadhalikum qala Allahu min qablu, haka Allah ya ce tuntuntuni, ba mu ba ku. Fasayaquluna bal tahsudunana. Allah ce zaka ji suna cewa wai kuna mana hasada ne. Yo, in banda munafiki wa zai ci annabi na mai hasada? Amma kun fahimci munafikan nan da kyau ko? To haka. Fasayaquluna bal tahsudunana. Allah ce za su ce hasada ake mana. Can da suka ga za a ritsa da musulmai sun noke, nan da suka ga da a samu ganima, to suna cewa ma hasada ake musu akan an hana su zuwa. Jama'a mun fahimta? Suna nan a cikin musulmai. Duk abin da za a yi a tatile musulunci, a tatile musulmai, da su ake haɗa kai domin cin kafan musulmai. Lokacin da Banu Nadir suka ci amanar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, annabi ya yi atakin ɗinsu, ya ce to su bar Madina, domin dama manyan ƙabilun Yahudawa guda uku suke zaune a Madina. Akwai Banu Ƙuraiza, akwai Banu Ƙainuka, akwai Banu Nadir. Wannan Suratul Hashiri ta sauka ne akan kissan Banu Nadir. Yunkuri suka yi na kashe annabi sallallahu alaihi wasallam. Mala'ika Jibril ya zo ya gaya mishi, ya ce mishi ka bar anguwan nan. Anguwansu ya je akan su tattauna akan wata matsala ta diya. To suna ganin annabi da sahabbai 'yan kaɗan da suka rako shi, sai suka fara yaɗawa tsakaninsu, ku yi amfani da daman nan, ba za ku sake samun wata dama irin wannan daman ba. Kawai a ritsa da shi, in an kashe shi komai ta fanjama fanjam. Sai mala'ika Jibril zai ce mishi ka fita. Annabi sai ya fita. Yana isa cikin garin Madina ya ce masahabbansa a je a yi atakin anguwar. Aka je aka killace ta. To sanadiyar koransu a Madina kenan. To lokacin da za a kore su a Madina, wallahi waɗannan munafukai sai suka je suna zuga su, kar ku fita. Masu gida haka babun yake. Duk wannan walakanci da kaga ake ma musulmai, akwai lalatattunsu a ciki wallahi. Akwai lalatattunsu a ciki. Akwai lalatattunsu a ciki. Ai shine Allah ya ce alam tara ilal ladhina nafaqu.
ألم تر إلى الذين نافقوا يقولون لإخوانهم الذين كفروا من أهل الكتاب لئن أخرجتم لنخرجن معكم ولا نطيع فيكم أحدا أبدا وإن قوتلتم لننصرنكم والله يشهد إنهم لكاذبون. لئن أخرجوا لا يخرجون معهم ولئن قوتلوا لا ينصرونهم ولئن نصروهم ليولن الأدبار ثم لا ينصرون.
Allah ya ce alam tara ilal ladhina nafaqu. Allah ya ce kai mai karatu, Ko sauraron karatu? Allah ce baka ga abin da ya faru ba na waɗanda suka yi munafurci? Ba ka da labarin munafukai? Allazina nafaqu, wadda suka yi munafurci. Allah ya ce yaquluna li ikwanihim allazina kafaru, sai suka je suna gaya ma 'yan uwansu kafirai, min ahlil kitabi, daga cikin ahlil kitabi, su ne Banu Nadir. Dama ai da munafiki da kafiri wane da kani? Yaquluna li ikwanihim alladhina kafaru, Allah ya ce sai suka je suna gaya ma 'yan uwansu kafirai, min ahlil kitabi, daga cikin ahlil kitabi, la in ukrijitum lanakhrujanna ma'akum. Suka ce musu kwantar da hankalinku, idan dai an ce za a kore ku a Madina, to sai dai mu tafi tare. Jama'a, mun fahimta? Sai dai mu tafi tare. Wala nuti'u fikum ahadan abadan. Suka ce kuma ba za mu yi ma wani da'a akan a walakanta ku ba. Da wa suke yi? Manzo Allah. Munafiki kenan. Eh, wala nuti'u fikum ahadan abadan, ba har abada wani ba zai sa mu walakanta ku ba, kuma ba za mu goyi bayansa ba. Wai fa duk wannan da annabi suke. Shi munafiki haka yake. Shi yasa lokacin da aka yi sulhul Hudaybiyya, daga cikin sharaɗin da kafirai suka sa wa musulmai, idan mutum musulmi ne ya ridda ya dawo wajenmu, to ba ruwanku da shi, ba za ku yi bikonsa ba. Idan kuma namu ya musulunta, ba za ku yadda ku karɓe shi ba. Annabi ya ce a sa hannu. Hankalin sahabbai ya tashi. Sayyidina Abubakar ya ce, manzala, barin ɗan ganka kafin a sa hannu. Ya ce yanzu wannan sharuɗa na arna na ƙasƙanci za mu karɓa? Annabi ya ce mishi, aini manzon Allah ne. Ya ce kuma Allah ba zai tozarta ni ba. A sa hannu, sannan ba za ku shiga Makka ba a wannan karon, a koma sai baɗi a dawo. Annabi ya ce a sa hannu, mun yadda. Umar ya ce manzala, barin ganka. Hankali ya tashi. Allah da kanshi ya ce sai da na saukar da natsuwa tukuna. Umar ya ce manzala, Makkan nan idan muka ce za mu shiga da ƙarfin tsiya, ba za ta shigo ba ne? Annabi ya ce za ta shigo.
Allahu akbar, Allahu akbar.
Ya ce manzala, mutanen nan idan sun karkashe mu, asara muka yi? Annabi ya ce ba mu yi asara ba.
Allahu akbar.
Ya ce to me yasa ake ta sa hannu akan abin nan? Ya ce mishi ai ni manzan Allah ne.
Sallallahu alaihi wasallam. Allahu akbar.
Ba ƙarshe ba kenan. Daga baya annabi sai ya zo yake warware musu, da ya zo kan duk wanda ya ridda ba za ku zo ku bi shi ba. Annabi ya ce to wadda ya ridda me za mu yi da shi? Me za mu yi da shi? Ya ce wace tsiya kuma zai zo ya kulla mana? Babu. Santsin takalminsa ne ya ja shi. Waɗancan da aka ce su kuma in sun musulunta ba za ku karɓe su ba, to duk wanda ya musulunta daga Makka ya tafi Madina wajen annabi sallallahu alaihi wasallam, sai annabi ya ce mishi a'a, mun yi sharaɗi da mutanen Makka, ba za mu karɓe ka mu zauna a cikinmu ba. Ya ce to shikenan, shikenan. Sai ire-irensu sai suka je suka yi daba tsakanin Makka da Madina, suka hana arnan nan sakat, ba wanda ya isa ya wulga. Suka ma annabi, to fa mutanen ka. Ya ce ai mun yi da ku, ni ma ba ruwana da su. Sai suka fahimci ba zaman su lafiya a danka su a hannun annabi. Sai suka ce to mun baka su, don Allah a yi musu fada.
Allahu akbar.
Jama'a, mun fahimta? To shine suka ce wala nu'i'u fikum ahadan abadan wa in qutiltum lanansurannakum. Kuma suka ce ma wa'annan kafiran, idan kuma za a yaƙe ku, to za mu shiga faɗan mu taya ku. Wannan fa wadda ake sallah ne tare da su suka koma can anguwan arnan suke gaya musu, la in ukrijtum Lanakhrujanna ma'akum. In an ce za a fidda ku a Madina ba zaɓi, to za mu tafi tare da ku. Mu ma ba za mu iya zama a Madina babu ku ba. Wala nuti'u fikum ahadan abadan. Kuma duk hukuncin da aka ce za a hukunta ku, ba za mu yi da'a ma wani akan haka ba. Wa in qutiltum lanansurannakum. In kuma an ce za a yaƙe ku, to za mu shiga muku faɗan. Allah sai ce wallahu yashhadu innahum lakadhibun. Allah ce la ƙarya suke musu. La in ukhriju la yakhrujuna ma'ahum. Allah ya ce in za a fidda su a Madina, ba da su bi su su fita tare da su ba. Wala in qutilu la yansurunahum. In kuma za a yaƙe su, Allah ce ba za su taimaka musu ba. Kuma hakan aka yi, an kore su ko ba kore su ba? Sun bi su. To shi munafiki haka yake, munafiki haka yake. Inda aka je aka yi yaƙi, in an kashe musulmai, to yana sai da mu gaya musu, in gaya musu kaza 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 kaza. Wato inda shi munafiki duk abu in ya shafi musulunci sai ka ji yana wani kushal akai, yana kushal akan abu. Amma abu in dai na kafirci ne, babu ruwansa, babu ruwansa. Kuma duk wanda yake da wannan aƙida ta munafircin, Allah sai ya fito da mai tasafi. Shine am hasibal ladhina fi qulubihim maradun allan yukhrijallahu abganahum.
في قلوبهم مرض أن لن يخرج الله أضغانهم.
Allah ya ce am hasibal ladhina fi qulubihim maradun, shin yanzu wadda zuciyarsu take ɗauke da cuta na munafurci tsammani suke yi allan yukhrijallahu abganahum, Allah ba zai fito da mai tasu fili ba? Saboda ko kai ne ka ji kana da irin wannan ɗabi'ar, ko kai ne ka ji a ranka abubuwan musulunci bayi burge ka, nasarar musulunci bayi burge ka, ci gaban musulunci bayi baka sha'awa, amma na arna yana baka sha'awa, to ka samu matsala. Ko kuma idan musulmai sun samu tasgaro, to a gun samun tasgaron ne kake jin daɗi. Eh, haka ne. Ai shi yasa da Allah ya zo musu hukunci, Allah ya ce annabi istaghfir lahum aw la tastaghfir lahum.
تستغفر لهم إن تستغفر لهم 70 مرة فلن يغفر الله لهم.
Allah ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam istaghfir lahum, ka nema musu gafara, aw la tastaghfir lahum, ko kar ka nema musu gafara, duk ɗaya. In tastaghfir lahum 70 marratan falan yaghfir Allahu lahum. Allah ya ce in zaka nema musu gafara sau 70, Allah ya ce Allah ba zai gafarta musu. Eh, Allah ya yi fushi. Eh, sannan bayan an tafi Tabuka da suka ce la tanfiru fil har, ya ce fa in raja'aka Allahu ila ta'ifatin minhum fasta'adhanuka lil khuruji.
طائفة منهم فاستأذنوك للخروج فقل لن تخرجوا معي أبدا ولن تقاتلوا معي عدوا إنكم رضيتم بالقعود أول مرة فاقعدوا مع الخالفين.
Allah ya ce fa in raja'aka Allahu ila ta'ifatin minhum, idan Allah ya dawo da kai zuwa wani yanki daga cikin su, fasta'adhanuka lil khuruj, sai suka nemi izinin ka za su bi ka nan gaba in za a fita, suna so su bi ka. Fa ka ce lan takhruju ma'iya abadan, har abada ba za ku sake fita da ni ba, walan tuqatilu ma'iya aduwan, kuma ba za ku sake yakan wani abokin gaba da ni ba. Allah ce har abada, Allah ce ba ni ba ku, har abada ba ni ba ku. Wannan halartan karatu da waɗansu abubuwa da sauransu, ayyukan alkhairi, wallahi akwai wata zare ce da bata yanke tsakaninka da Allah ba. Allah mana. Eh, idan alaƙarka da Allah tana da kyau ko akwai saura, to yakan nufe ka da wani al'amari nashi. Idan alaƙar ta yanke, nesanta ka yake yi kwata-kwata, Da hidimarsa. Da hidimarsa. Yanzu ba gashi waɗansu sha'awa suke a gina masallatai da makarantu a cikin al'umma ba? Wallahi waɗansu wuraren fim suke so a gina a tsakanin al'umma. Iya tunaninsa yayi za a yi a samar da wani industry a cikin garinku. Haka ne, kuma zai iya kashe komai akan haka. Eh, Allah ya samu dace. Allah ya ce wala in ja'a nasrun min rabbika, idan nasara ta zo daga Ubangijinka, la yaqulunna inna kunna ma'akum. Allah ya ce zaka ji yana cewa lalle mu muna tare da ku. Allah ya ce awalaysa Allahu bi a'lama bima fi suduril alamin? Yanzu Allah ba shi ba ne mafi sanin abin da ke cikin zukatan mutane? Allah ai ya san munafirci ne. Allah sai ya ce wala ya'lamanna Allahu alladhina amanu. Allah zai bayyanar da waɗanda suka yi imani ta hanyar jarrabawa. Wala ya'lamanna almunafiqin, kuma Allah zai bayyanar da munafikai. To haka ne, sannu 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 sannu. Allah ya sa mu dace. To jama'a, sai mu kwana ana, sai kuma gobe idan Allah ya kai mu sai mu zo mu dora. Fa subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Wannan bawan Allah yake cewa, malam, ni jami'in tsaro ne. Ya ce amma yana daga cikin fitinar da na fada ciki shine zina. Ya ce malam, na fi shekara 15 in ba a Ramadana ba, ya ce ba lokacin da bana cikin zina. Ya ce to amma wannan kayan tsaro, kayan ɗamara da na sa shine ya jefa ni a cikin wannan masifa. Malam, wace shawara za ka ban? To wannan uniform ba shi ya jefa ka ba, domin akwai wadda suke da uniform din ba sa yi. Inda a ce duk wadda ya sa wannan uniform din zai zama mazinaci, to kaga sai a kalli abun ta hanyar sana'ar. Amma tun da akwai nagartattu mutanen kirki waɗanda ba mazinata ba ne ba, to kaga ba za ka ce wannan aikin ne kai ya jefa ka a ciki ba. Shawara ta guda ɗaya gare ka ita ce, kar ka bari ka mutu kana yi. Za ka yi nadama irin nadamar da ba ka yi tsammaninta ba. Ka daina, ka daina, kawai ka daina, ka daina, ka tuba, ka tuba, ka daina, ka daina. Kar ka bari mutuwa ta cin maka baka tuba ba. Kuma wallahi ka yi sa'a, shekara 15, shekara 15, Allah yana nufin ka da rahama ce. So da ka ji tsoron Allah ka daina. Yan uwa, dukanmu mu haɗu mu sa shi a addu'a don Allah, Allah ya shirye shi, ya daidaita al'amarinsa, Allah ya tsamar da shi daga cikin wannan musifan. Wa subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.